'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a karo na biyu. Wannan sanarwa ce mai muhimmanci da ta shafi wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. 'Yan uwa wanda suka fara bibiyar wannan channel ɗin farkon buɗe shi, za su ga cewa wato abubuwan da akwai abubuwa masu muhimmanci da muke yi a kai, wanda zuwa yanzu kuma kwana biyu mun dakata ba ma yi, kuma suna da muhimmanci. Ka iya cewa ma har sun fi muhimmanci akan abubuwan da ake ɗorawa a yanzu, duk da su ma na yanzun suna da muhimmanci. To ina albishir ga dukkan waɗanda suke kewar waɗannan abubuwa da suka wuce, wato karatuttuka da muke yi, da muke sa wasu littattafai muke karantarwa. Insha Allahu za mu dawo a kurkusan nan, za a ga na sanar da za mu dawo karanta littattafai da kuma sunayen littattafan da za mu dawo karantawa. In ba a manta ba, a baya muna karanta Mustalahul Hadis na Usaimin da kuma wato littafin Nahau, Nahawul Wadi, wato za mu ga cewa muna karanta littafin Nahau, sannan akwai wato littafin da muka fara karantawa na Damu Ɗabi'a Linnisa, shi ma dai na Usaimin, wanda dai a taƙaice ‘yan uwa za su ga cewa kwana biyu ba ma karanta wa'innan littattafai ɗin, kuma wanda da yawa ma sun bibiye ni cewa karatun ya tsaya. To in Allah ya yarda, abin da nake tunanin za mu yi, za mu dawo da gyare-gyare kamar haka. Gyara na farko da za mu dawo da shi akan wannan channel ɗin shine abin da mabiyan channel ɗin suke complain cewa wato sautin yana yin ƙasa da yawa, wato abubuwan da ake ɗorawa ba volume mai ƙarfi. To insha Allahu za mu gyara wannan matsala ɗin don kuma ya ringa fitowa da sauti mai ƙarfi wanda kowa zai ji ba sai ya kara a kunnensa ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da za mu gyara shine za mu gyara littattafan da muke karantarwa ɗin da kuma tsarin karantarwa. Da in ba a manta ba muna yin karatun da tsayi, wanda musamman na nahawu ɗin da shi kansa mustalahul hadis ɗin kamar yana yin tsayi. Kuma kamar yadda kowa ya sani, abu ne a irin social media, dole ya ƙunshi masu ƙaramin mataki da babban mataki, wanda kowa yana buƙatar kai mara adalci. To lallai gyara na farko ma dai da za mu yi shine za mu kalli littattafai na ƙasa. Za mu kalli me? Littattafai na ƙasa sosai. Wani zai ji ya raina abin, amma a daidai lokacin wani kuma shi yana buƙatar irin wannan littattafan. Na farko dai abin da ya shafi sallah, fiƙihu, za mu sa littafin Ahalari akan wannan channel ɗin. Za mu sa littafin Al'akhdari. Wannan littafin na Ahalari da yawa waɗansu in ka ambace shi za su ji ya yi ƙanƙanta da yawa ko ya yi musu kaɗan, amma fa mu sani cewa littafi ne mai girma, mai muhimmanci sosai. Idan ka tsaya ka fahimce shi, za ka samu fa'ida ƙwarai da gaske a cikinsa. Kan mu sa girman kai, wani kar ya ji za a sa Ahalari ya ji cewa ya raina abun. A'a, ka tsaya ka bibiya. Bayan Ahalari ɗin kuma akwai littafin da za a sa wataƙila wanda zai yi daidai da kai, kuma shi ma ɗin wataƙila za ka iya samun fa'ida, domin shi littafi na addini wanda ma yake karantarwa ɗin shi ma yana samun fa'ida, ba ma kai da kake saurara ba, ƙwarai da gaske. Da haka za mu sa littafin Ahalari, wanda kowa ya sani littafin Ahalari ya mai da hankali ne wajen abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce na sallah. Duk da ya yi babi akan wato taimama, jinin haila, kaza da sauransu, amma za a ga cewa me duk shara hanya ce ta zuwa ga yin sallah ɗin. Da haka za mu mai da hankali akan wannan. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da za mu sa a littafin hadisi, za mu sa Arba'una Hadis. Za mu sa me? Za mu sa littafin Arba'una Hadis. Littafin Arba'una Hadis shi ma littafi ne wanda Imamun Nawawi ya tattaro hadisai da suka shafi hukunce-hukunce, wato ya tsinto a can, ya tsinto a Bukhari, ya tsinto a Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, ya tsinto hadisan da suke buƙatar, wato mutane suke buƙatuwa zuwa gare su na game da hukunce-hukunce da mu'amala, wanda idan ka ce mutum sai ya kai matakin Bukhari, wani har ya mutu ma ba zai san wannan hadisan ba. In ka ce wani sai ya kai matakin ya karanta Tirmidhi, har ya mutu ba zai kai zuwa gare su ba. To sai ya aka tsinto, dama galibi ƙananan littattafai za ka kalli cewa irin wannan ake dubawa, buƙatar mutane a tsuntsunto. To wannan za mu yi ƙoƙari mu sa wannan littafin na Arba'una Hadisi, da yawa mutane sun yi shi, Amma dai za a ga cewa waɗansu za su fa'idantu da shi sosai, kuma wanda ma i ɗin zai iya fa'idanta har ma mai karantarwa ɗin. Wannan a abin da ya shafi fiƙihu da hadisi kenan. Amma a abin da ya shafi nahawu, lalle wannan littafin na Nahawul Wadi da muka fara shi za mu ci gaba da yi, amma za mu dawo farko saboda mu gyara tsarin karatun ya daina yin tsayi, sai a ringa yin bayani yanda kowa zai gane, a ringa yin karatun wato wanda ba zai ringa yin tsayi ba. Ina jin zan yi ƙoƙari ya zama cewa duk karatun da za a yi a duk littattafan da na ambata, babu wani darasi da zai ringa wuce minti 13. Minti nawa? Ba wani darasi insha Allah da zai ringa wuce minti 13, in ya yi tsayi ya kai 15. Za mu yi ƙoƙari ya zama haka. Wani lokaci ma za mu ringa yin sa ya ringa zama minti 12 in Allah ya yarda. To saboda haka wani lokaci ma zai zama minti 8 ko 9. Za mu ringa ƙoƙarin haka, zan ringa kula da lokacin sosai in Allah ya yarda. Don haka za mu dawo nahawu ɗin a farko farko. Za mu dawo farkonsa da darasin farko yanda kowa zai fa'idantu. Kuma in muka dawo wannan karatu da izinin Allah, za a ringa samun sa a kusan kullum, zai zama akwai darasin da za mu samu. Ba wai kowane littafi za a yi kullum ba, amma in ba a sa wannan yau ba, gobe za a sa wancan. Don haka kuma akwai tsari da muka bayar na sanarwa cewa duk wanda ma yake da wata baiwa ko wata fikira da Allah ya bashi wacce zai iya karantar da wani abu don a yaɗa a social media don kowa ya ji saƙon ya je, to shi ma wanda duk yake da wannan damar, tunda na san ƴan uwana suna kallo, ɗaliban ilimi da malamaina, wani iya da baiwa ta zai sa wani littafi ya karantar, to wannan channel ɗin yana maraba da in an samu wanda yake da niyyar yin wannan. Idan kai bidiyo ɗin ka bayar, to insha Allahu za a gyara shi, a editing, a yi komai, a ɗora shi a kai, kowa ya kalla, saƙon ya je, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da lada. Wannan kenan. Haka ma wani baiwar da yake ita ba ta karatun addini ba ce, wani karatu ne dai mai muhimmanci da mutane suke buƙata a rayuwarsu na mu'amalarsu da kaza, shi ma idan mun samu wannan za mu yi amfani da wannan dama da in mun same ta na kai bidiyo ka bayar, kuma za mu ɗora akan wannan channel ɗin. Don haka dai a taƙaice waɗannan su ne muhimman abubuwa ɗin da muka tsara sanarwa a wannan lokacin. Amma dai kamar yadda na faɗa, in Allah ya yarda za mu gyara abin da ya shafi sauti ɗin, sannan kuma za mu sanar da littattafan da za mu jera ɗin, Allah da za mu dawo karatun 100% yadda muka fara a farko. Wannan dai a taƙaice shine. Kuma su ma irin bidiyoyin da muke ɗorawa, wanda in na yi bidiyo a TikTok kamar yadda mutane suke gani, in na yi bidiyo a TikTok kuma nakan kawo shi kan channel ɗin, to shi ma tun da galibi bidiyo ne wanda suke ƙunsar wani saƙo, to su ma za mu ci gaba da kawo su a lokaci-lokaci. Idan an samu bidiyo akan wata mas'ala ko wata ƙadiyya da ta taso, to insha Allahu in an yi bidiyo ɗin za mu kawo mu ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.